Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Gidan Gandu. Sannan daga ni har kai mun san hanyar da muke kai ba mai kyau bace ba. Mai zai hana mu gyara ko makarantar yaki da jahilci mu shiga domin mu samu ilimin bawa 'ya'yanmu tarbiyya? Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na kusa da na ƙarshe, sai kuma shige littafi na ƙarshe na 23. Ni dama ina zuwa wajen matar kawo Minka'il, tana ɗora min rayuwarsu tana burge ni. Sannan har yanzu Manjo, ina son ka wallahi. Soyayyarka ita ta sa na kasa kashe aure na na bishi, ba wai dan ina tsoron Allah ba a lokacin. Dan Allah ka daina shaye-shayen nan, sannan kar ka sake zuwa cirani ɗin nan da bashi da amfani. Ka zauna tare da mu iyalanka, mu gina rayuwa mai kyau tun kafin lokaci ya kure. Tana gunjin kuka tana faɗa da iya karfinta. Matsowa ta ta kamo rigarsa da hannunta ta riƙe gam kamar wanda zai fita ya barta. Shi ma ganin hakan ne yasa ya jefar da belt ɗin tare da tsugunnawa yana rungume ta a jikinsa. Shikenan kuluna, na yafe miki kuma na fahimce ki. Ni ma ina so ki yafe min. Hakika laifina ne kam babba a ciki. Insha Allahu zan gyara halayyata, amma ina ga zan je wajen mai gidana na ce masa na yarda zan je Kazaure na riƙe masa aikin bulansa na can. In ya so sai mu tafi da ku baki ɗaya, na kama mana haya na sa ku a ciki, na sa sauran yara a makaranta. Don wannan wajen zai wuyar sanja mutum zuwa nagari ko da ko yayi niyya. Kara rungume shi tayi cike da jin daɗi jin abin da manjan ya ce, kuma cikin muryar irin ta mutum mai hankali. Fito da kuɗin da ke cikin aljihunsa yayi wanda yake tunanin zuwa siyan ƙwaya da su, ya miƙa mata tare da cewa, ga wannan, ki siyi abin da babu ki abincin rana. Ku yi haƙuri da rashin ciyar da ku da na yi a baya. Da farin ciki ta karɓi kuɗin tana yi masa godiya da kuma fatan neman buɗin Allah. Yanzu in Allah sarki, oh, an samu ci gaba ɗaya. Yanzu in na haka za a kwashi duk wannan uban kayan a kai mata wanda aka yi shekara ana tarawa, sai ka ce wata diyar sarki. Naga ko mu ma akwati ɗaya aka kawo mana, shine ita sai an kai mata har akwati uku. Gaskiya ba zai yiwu ba. Sahura ce take faɗa wa yayar Yunusa, saurayin Zainab. Iya Laraba ce mamar su Yunusa wadda aka kira da Inna, ita ma ta ce, ke ma dai kya faɗa yar nan. Ba ta faɗan sunanta kasancewarta ita ce ‘yarta ta fari. Sai wani rawar kafa yake yi a kanta, duk wani ɗan kuɗinsa ya kashe a kanta tun kafin ta zo. Ni wannan tun kafin ta zo ma na fara zargin ina ga farar kafa ce da ita. Wata ce a gefe ta jijjiga kai saboda kaf garin babu wanda bai san Inna Laraba da kishi da matan ƴaƴanta ba, ga masifa da kuma saka ido. Kuma su kansu yaranta mata halinta suka gado a jaraba. Kanwar Inna Laraban ce ta ce, gaskiya yaya karki haka, wannan ai sai a ji kunya. Ki bari ko ma menene idan ta zo ai sai a yi ko, amma ba a nan ba gaskiya. Da haka ba dan taso ba ta bari, amma ba hakan yana nufin tana son a kai kayan ba. Tun kafin yamma gidan Gandu ya fara cika kasancewar za a kawo kayan 'yan mata har guda biyu, na Salma kuma sai gobe. Ina Ramatu sai shiga ake ana fita saboda hidimar tarar biki, kasancewar al'adarsu da yamma ake kawowa, shi yasa mutanen da za su karɓi kaya daga ɓangaren amare har sun zo. Guda aka fara rangadawa tun daga zaure saboda masu kawo kayan Zainab sun iso. Kowa sai san barka yake sakawa ganin akwatinta har guda uku. Wata kawar Zainab ɗin ce wacce suke zaune a ɗakin su tace, gaskiya zi kin yi farin jini a wajen Yunusa kuma yana son ki. Jifa har akwati guda uku aka miki. Dama an faɗa miki so ɗan ƙarami yake imin, ai komai ya mallaka ma zai iya kashe shi, zai iya kashe mun. Ga katsewa ta yi da maganar suka leka waje da gudu jin wata gudar wanda ta fi ta farko. Zaro ido suka yi ganin yanda aka kawo akwati har guda shida kuma ainihin designer. Kut, wannan duk kayan Samira ne? Tab! To ai ko a auren farko bata samu rabin na Zainab ba ma, amma ji akwatinta. Ihu da tsallan Samira suka jiyo a bayansu, da alama ita ma ta ga kayan da aka kawo gidan nasu.
A matsayin nata. Haka aka gama hidimar kawowa kayan, aka gama, kowa ya watse. Ita kuwa Samima dama bata gidan bare ta san mai ake yi, dan da gangan ta tsare aikin patrol na dare a hanyar masu cin kasuwa dan kawai kar ta dawo gidan. Ai kuwa ba ita ta dawo gidan ba sai 12n dare. Ta yi mamaki ganin har sannan su Samira ba su yi bacci ba, sai taɗi suke yi kaman ba dare ne yayi ba. Haushi ne ya ishe ta ganin dukkaninsu babu wanda yayi bacci, gashi tana buƙatar hutu. Samira ce ta kalle su cikin jin daɗi da ɗaga kai har da faɗa da ƙarfi, saboda Samima ma bata san me ya faru ba, ita ma ta ji me ake ciki. Ai kuwa yanzu na cire tuta a tarihin gidan Gandu, dan tunda ake auren 'yan mata a gidan nan ba a taɓa kawo irin kayana ba, har akwati guda shida kuma masu tsada. Haushi ne ya kama Zainab, duk da uwarsu ɗaya, amma ba karamin kishi ne da haushi ya turnike ta ba, ganin yadda kayan 'yar uwar tata ya kere nata. To ni dai an ga kayana, sai kuma wani kaya gobe tsoho zai kawo? Shin zai taka rawa ko kuwa karya ce kawai? Salma tana jinta amma bata ce komai ba, sai ma murmushi kawai da ta yi da alamun zan baku mamaki, ni kadai na san abin da na tanada. Duk zancen da suke babu wanda ya yi gigin saka Samima a cikin zancen, dan tunda kowa ya ga yanda Samira duk da rashin mutuncinta take kaffa kaffa da ita, kowa ma fita harkar ta yayi bare ya yi mata abin da ba daidai ba. Washe gari da yamma, da dai lokacin da aka kawo kayan su Samira, ita ma Salma aka kawo nata, sai dai nata ya ci uban nasu Samira, dan akwati shidan ita ma aka kawo, amma kuma har da wata jaka ta takalma da kuma jakunkuna, banda kuma uban kuɗin da aka haɗo da shi a cikin akwatin. Kofar Kawu Shehu babu abin da kake ji sai tashin guda da kuma hayaniya. Tun da ganin kayan bakin Samira ya mutu, ta daina cewa nata yafi yawa, wanda hakan ya bawa Salma damar cewa to yanzu sai mai farin jinin kayan waye yafi, to yanzu mai farin jini kayan waye yafi na wani kenan? Eh, na ji idan kayanki yafi nawa nawa ma, amma ai aikin banza ne tunda tsoho zaki aura kuma bai kai dan saurayi ba ko? Eh, na ji tsoho zan aura, amma ki sani babu boka babu malam, da kissa ta na kama shi a hannu. Ke kuma fa? Sai da aka hada da gindin tsamiya tukunna, saboda ba za a iya ba. Fada suka yi ta yi har sai da aka riƙe su tukunnan suka daina. Kwanaki sun matso na auren su Samira, dan dama abin da aka saka wa rana to fa lallai sai ya zo. Ko ina na gidan shirye-shirye ake yi dan an kula auren na manyan mutane ne. Babu yadda ƴan uwansu Inna Hajara ba su yi da Samima ba, amma furta ce ko tsafi ko tsife kai ma ba za ta yi ba a watan, bare a ce na biki ta yi. Haka dole suka ƙyale ta, kowa yana shirin biki, ita kuwa tana tafiya wajen aikinta. Ana saura kwana 3 ɗaurin aure ta dawo daga aiki cikin kayanta na ɗamara, dan ranar ko ɗan ƙaramin hijab ɗin ma bata saba, daga ita sai hular aikin kawai. A bakin ƙofar gidan suka haɗu da Samir, wanda shigowarsa kenan garin. Wani aiki aka turo shi yankin, to ya gama, shi yasa ya zo. Idan aka ɗaura aure sai ya wuce, dan dama ya faɗa wa shugabansa. Kallon kallo suke yi da ita da shi. Ta ɗauke kanta tana shirin wucewa cikin gidan. Ke Samima, zo nan. Tsayawa ta yi kaman ba za ta zo ba, sai kuma ta taho ta tsaya a gabansa tare da cewa, gani. Kina gani na amma kika saka kai kina wucewa ko? Wai yaushe zaki yi hankali ne kam? Iye? Sake zancen yayi ya kamo wani. Sai Inna Rabi, kanwar Inna Hajara, sun ce sun yi miki magana akan ki dan shiga irin ta mata saboda yanayin biki, amma kika ce musu ba zaki ba. Sannan baba ya ce dukkaninku kowa ta fitar da miji, amma ke kika ce ba za ki aure ba. Ko so kike a jika ki a sha? Yanzu faɗa min, wa kika fitar a cikin samarinki? Ni ya Samir banda saurayi, kuma batun kwalliya in dai kaina ne to na ce bana so, dole ne? Kuma aure ai ba wajibi ba ne, mutum yana iya cewa ba zai yi ba. Don haka ka rabu da ni, kar ka saka daga zuwanka mu fara faɗa da kai akan abin da bai kai ya kawo ba. Tsayawa yayi sororo yana kallanta da mamakin abin da ta faɗa, duk da ba yau ya fara jin tarihinta ba. Amin, duk da ba yau ya fara jin tijararta ba. Ke yanzu Samima, abin da kike kin ga yana dacewa? Kin san dai ba zai ji daɗin ganin ki haka ba ko? Kalli aikin da kike yi fa, babu wanda ya sani, sai ganin ki suka yi a ciki. Kuma dan tsabar ke kin iya tarar aradu daka, wai ke ce mai hukunta Kawu Shehu dan yayi laifi.
Kina tunanin sun ji daɗin abin da kika yi ne? Duk da ba su faɗa miki ba, to su zo su rama masa mana, ko kuma su turo shi ya rama idan zai iya ko? Tun kafin ta gama surutun, Samir ya buge mata baki da hannunsa yana cewa, rashin kunyar ki shi yake haɗa ni da ke. Rashin kunyar ki shi yake haɗa ki da mutane. Kawun naki da iyayen naki kike cewa su zo su rama? Saurin rufe bakinta tayi tana haɗe rai, ita a dole ta ji haushi. Shi ko bai kula ta ba. Shi ko bai kula da yanayin da take ba, sai wucewa da yayi ya tafi masallaci jin ana kiran sallah. Sauke hannunta tayi a wajen tana kallon dan jinin da yake hannunta yana konewa kamar ruwa aka ƙarfe mai zafi, wanda dama dalilin da yasa ta rufe wajen wannan shigewa ta yi cikin gidan kanta tsaye ko kallon wanda suka tsira mata ido bata yi ba. Tun wayewar gari na ranar da za a daura aure kowa yana ta shiri. Su Samira sai rangwada kai ake yi za a yi aure. Karfe 8 na rana bakin ƙofar gida ya fara cika da mutane masu ɗaurin aure. Yau Samima bata tashi da safe ba saboda rashin bacci jiya da bata yi ba saboda yanayin surutu na gidan. Dan duk matan da aka yi auren su na gari da ba na gari ba dukkaninsu sun zo. Wanka ta yi kafin ta ɗauko kayan aikinta za ta saka. Inna Rabi ce ta ganta aikuwa ta haɗa mata gware ɗaiɗe. Yanzu ɗiyar nan me kike shirin yi haka? Za a yi aure a gidanku amma ke kina ƙoƙarin fita. Wannan shegen aikin naki to ko namiji ma yau kam ba zai je ko ina ba. Haka dai ta rinka yi mata faɗa har sai da aka haɗa da Samir tukunnan kafin ta ajiye kayan. Amma kayan anko kam na ɗaurin aure kin sakawa ta yi, bare kuma lalle da kitso. Baba Umaru ya sha farar shadda sai sheki take yi, ga kuma hula ya kafa. Duk inda ya zaga murmushi kawai ake yi kaman gonar auduga. Motocin su Umaru je ne suka fara shigowa ƙofar gidan da abokanansu. Can kuma sai ga na Alhaji Balama shi da abokanansa su Alhaji Sama'ila. Umaru je bai tashi mamaki ba sai da ya ji abin da mai shela yake faɗa na ɗaurin auren. Baki ya sake jin wanda ya auri Salma. Sai a sannan ya tabbatar ba iya wajen ɗaurin aurensa uban nasa ya zo ba, shi ma nasa auren ne ya kawo shi. An shafa Fatiha, Allah ya bawa Samira Umar Basis Umar Bala, Zainab Umar, Yunusa Shehu, Salma Shehu da Alhaji Bala. Allah ya ba su zaman lafiya. Har bayan an gama ɗaurin aure mutane har sun fara tafiya, sai ga kira daga wajen uban amare biyu, wato Baba Umaru, kan cewar yana kara gayyatar wani sabon ɗaurin aure na 'ya'yansa. Dawowa aka fara yi angwaye har da ma abokan ango da kuma 'yan uwansu. Su Alhaji Bala sai washe baki suke yi kaman bai san tashin hankalin da yake jiransa a gida ba. Mamaki ne ya kama mutanen gidan kan cewar wani aure za a ɗaura bayan kuma an gama, sannan nawa kuma wanda ba a san da shi ba sai yanzu. Surutun da ake a cikin gidan ne ya tsaya cak yayin da kwanan da yake hannun Samima ya faɗi a kasa, ta koma kaman gunki wanda ba shi da ɗigon rai a cikinsa sakamakon abin da kunnuwanta suka jiyo mata a waje daga bakin mai shelar. To jama'a, ga wani auren ma wanda ya zo a bazata, sai dai mu yi fatan Allah ya sa a samu zaman lafiya tsakanin amarya Samima da kuma angonta Samir. Kowa ka kalli fuskarsa a cikin gidan nan yana cikin firgici saboda abin da ya ji. ‘Yan uwan Inna Hajara ne ba su ce komai ba dan kaman dama sun san abin da yake faruwa, musamman ma Inna Rabi. Ba iya cikin gidan ba, hatta mutanen da suke waje sai da suka shiga cikin ruɗu akan abin da yake faruwa. Shi kuwa Samir sun koyar da kansa kawai yayi, dan ji yake kaman kunnuwansa ba su jiyo masa daidai ba na auren da ya jiyo sunansa mahaifinsa ya ɗaura masa da ‘yar kanwarsa ƙwaya ɗaya tal wacce yake da ita, kuma yake tunanin jininsu ya fi kusa-kusa fiye da na kowa a gidan. Su burgune suka kama shi tare da shiga da shi cikin gidan, don ko kafarsa baya motsawa sosai, banda numfashi babu abin da yake fitarwa. Da kyar shi ɗin ma barazanar karyewa yake a makogoransa. Babu abin da yake sakawa a ransa sai tambaya guda ɗaya: tsakanin ni da Samima, shin wane ne wanda ba ɗan gidan gandu ba kenan? Gangar jikinta ne game da tunaninta suka tsayar da shi a da'ira guda ɗaya, tare da hana ta damar sake motsawa tun bayan lokacin da ta ji bakon saƙon da ya ziyarci cikin dodon kunnuwanta. Dan ji take yi da za su yi arba da manzan sakonnin Da sai ta raba kansa da gangar jikinsa nan take ba tare da nadama ko da na sani ba. Idanunta ne kawai suka samu ƙarfin gwiwar bijirewa saƙon da kwakwalwarta suka ba su na su tashi suma daga aiki, sai dai suna iya ƙoƙarinsu na ganin suna ɗauko mata hoton mutanen da suke kallanta da ido a zare kamar ita ce wacce ta isar da saƙon. Ta fi dakika 60 a wajen, bata san inda kanta yake ba, dan ta rasa ma me ya hana ta barin wannan duniyar a yanzu mai cike da zallar rudani. Ita ma tambaya take yi wa kanta cewa tsakaninmu wane ne wanda ba Umma ne ta haife shi ba, ni ko shi? Sai da ta samu ta yi wa kanta wannan tambayar kafin komai na haske a idanta ya ɗauke, ya bar ta da bakin duhu mai cike da zulumi da rudani. Ganin ta faɗi ragwab a wajen bayan sandarewarta na tsawon awa guda yasa aka yi kanta tare da ɗaukar ta zuwa ɗakin Baba Umaru, dan shine kaɗai ɗakin da babu kowa a cikinsa a lokacin. Haka aka ci gaba da biki, sai dai ba kaman da ba, kowa zuciyarsa, kowa kuzarinsa ya ragu, sannan kuma yana ɗauke da tambaya idan za a amsa masa, amma kowa ya san babu wanda zai zauna ya yi masa bayani a lokacin. Dare yana yi aka zo ɗaukar amare domin kai su gidan aurensu. Kowace ta sha kwalliya daidai yanda jikinta zai iya ɗauka. A wajen ɗaukar amarya, iyaye sun zo ɗaukar Salma, yayin da su kuma ‘ya'ya suka zo ɗaukar Samira. Dukkaninsu gida ɗaya aka kai su, sai dai kowace da faɗinta. Faɗin Salma a cikin gida ne yana kallon na Hajiya Mairo, yayin da na Samira kuma yake wani ɓangare daban, dan sai an shiga wata ƙofa ma tukunnan sannan kuma za a iya fita ta ainihin gate. A ƙofar Samira iya karamar ƙofa ce ta haɗa ta cikin gidan. Tun kafin a kawo Salma da Samira bayan ɗaurin aure, wata mata ta shiga ɗakin Hajiya Mairo, babu kowa sai su kaɗai. Ta zayyane musu duk wani abu da yake faruwa, kama daga alakar Salma da Samira har zuwa yanda rayuwar gidan nasu take. Numfasawa Hajiya Mairo ta yi kafin ta kankance ido tana cewa, lallai wato abin haka ne, sun auri ɗana saboda su mallake shi, sannan kuma sun auri mijina saboda ni ma su gaje ni. To kuwa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai na ɗau mataki da kuma fansa. Wato dukkaninsu asiri suka yi musu, ba da san ransu suka aure su ba. Ni nan ina nan zaune ga hotarar, ban san me ake ciki ba. Tab, ai kuwa dole ma na ɗau mataki. A can gidan sarakunan Zainab kuwa, wani ɗaki aka kai ta guda ɗaya, sai ɗan wani waje na ban ɗaki. Hakan ma Inna Laraba sai surutu take yi wai an mata gidan bulo da bulo an saka ta, sauran matan ƴaƴanta da kuma ita kanta suna gidan kasa. To fa. Can ɗaya ɓangaren argingine yake yana kallon rufin ɗakin, don tunda aka gama ɗaurin auren nan aikinsa kenan, ko magana mai ƙarfi baya yi sai dauriya kawai irin na mazajen sojoji. Shi da yake zancen ana gama ɗaurin aure zai tafi, sai gashi har ana shirin kwana 3 da aure amma har yanzu bai fita ba. Ba shi da aiki sai tunani da neman mafita wanda har yanzu ya gaza samowa amsar ma. Babu abin da yake ji a ransa sai tausayin su, daga shi har Samima, wanda tun ranar yau tana cikin kwana na 3 kenan amma ko motsi bata yi ba. Manjo ne ya shigo ɗakin tare da tsugunnawa a gaban Samir ɗin. Karkato da fuskar sa yana kallon Manjo. Yanzu Samir, kana ganin wannan rayuwar za ta kai ka? Ina ga mafita shine ka je ka samu baba ya fahimtar da kai, ya fitar da kai daga cikin zillumin da kake ciki. Dan murmushi Samir yayi wanda da gani na yake ne kafin ya ce, ni ban san ma mai zan yi ba a halin yanzu. Na kasa samun mafita. Dama kai ne zaka samu mafita. Kamata yayi ka je ka samu baban. Kimanin kwana 3 da ɗaurin auren zuwa lokacin mutum duk sansa da jin abin da yake faruwa na auren su Samir sai da ya hakura ya tafi ba ya dan ya so ba. Wata irin jan iska ta yi mai ƙarfin gaske sai da ta gama gauraye duk ilahirin jikinta kafin ta fesar da ita da ƙarfi kamar tayan trailer ta fashe. Wani miƙewa ta yi daga kan gadon tana karewa ɗakin kallo kamar mai santuno wani abu da ya shige mata duhu. Wani irin huci ta yi, ƙwayar idanunta ta koma tamkar jini na 'yan sakanni kafin suka koma yanda suke. Inuwar mutum ta gani yana shigowa ɗakin, wanda hakan ya sa ta kwantar da kanta, don a halin yanzu ba ta buƙatar kowace irin halitta ce ta kusance ta, ta kusanci inda take. Bata ɗago ta ga waye ba har ya gama abin da yake yi shi ma ya fice. Da alamar mai shigowar ya fuskanci yanayin da take ciki na rashin san ganin kowa a tare da ita. Tun safe Da ta tashi har wajen la'asar tana zaune bata motsa ba. Inna Rabi ce ta shigo ɗauke da kwanon abinci a hannunta. "Yar nan, ya kamata ki ci abinci yau fa, kwanan ki 3 baki ci komai ba." Har ta gama surutun ta, Samima bata ce mata ko ta juyo da fuskar ta ba, bare ta kalle ta. Matsowa ta yi da niyyar taɓa kafaɗarta, ai kuwa da sauri ta ja da baya ganin yadda Samima ta buga mata wani arnan kallo mai kama da na karashiya. Saurin barin ɗakin ta yi, jikinta har rawa yake yi dan tsoro. Baba Umaru ne ya shigo ɗakin tare da cewa, "Samima, ya kamata zuwa yanzu ki kwantar da hankalinki, ki rungume kaddara, dan shi ma kansa yayan naki yau yayi tawakkali ba kaman ke ba. Gashi har kwana 3 sun yi da aurenki, ya kamata a kai ki ɗakin ki ke ma kaman sauran ƴan uwanki." Aure, ɗakina, yayana, tawakkali. To duk na bi su da azababban gudu babu wando tsirara dan masifar ubansu, dan malafar ubansu. Kuma kai ma idan baka fita a harkata ba, kuma kai ma idan baka fita a harkata ba, in ban hada da kai da duk munafukan da akwai sa hannunsu akan danyen aikin da kuka min ba, na saka ku a ɗaki ɗaya na kona ku ba, Allah ya tsina. Hatta shi kansa ɗan banzan da kake kira da mijin nawa, duk abin da kuka aikata ma dole za ku amayar da shi yau ba sai gobe ba. Ko da ba zai amayu ba, billahi lazi sai kun amayo da hanjin da gurɓatacciyar gaskiyar lamarin zai taɓa. Lallai fa, tammat bihamdillah. Anan na kawo ƙarshen littafin Gidan Gandu. Sannan duk wata cakwakiya da za a yi a cikin Gidan Gandu ta kare. Yanzu sai a gidajen 'yan matan Gidan Gandu. Littafin zai ci gaba. Tambayoyinku da za su samar damar amsuwa a littafi na gaba su ne: shin wace iriyar hargitsatsiyar gaskiya ce da su Baba Umaru suka ɓoye akan rayuwar su Samima? Wace irin rayuwa su Samima za su yi da Samir har ma Salima a gida ɗaya? Shin Salima za ta yadda ta zauna da Samima kuwa bayan tana jin ubanta ne yake da ikon komai? Gashi bata yi tsammanin kishiya a rayuwarta ba, bare kuma irin kishiya kamar Samima. Da farko ma Samima za ta yarda da auren da aka ɗaura mata kuwa? Wace irin cakwakiya za a buga a gidan Alhaji Bala da amaryarsa Salma, sannan da surukarsa Samira, ga kuma Hajiya Mairo? Ina kuma rayuwar gidan Zainab da surukarta Inna Laraba kuma? Ya rayuwar Samima a barikin sojoji? Ina kuma batun halittarta da har yanzu ba mu san menene ba, mutum ce ita ko menene? Duk waɗannan amsoshin tambayoyin naku sai a cikin littafin Wasa Farin Girki, ci gaban Gidan Gandu, wanda zai zo nan ba da daɗewa ba. Amma ci gaban shi marubuciyar ta ce na sayarwa ne, sai dai in wani zai ɗau nauyin shi a ci gaba da karantawa. In ko ba haka ba, littafin zai iya tsayawa. Littafin ta ce na sayarwa ne, iyakacin wannan ta bayar, sauran kuma ta ce sai an siya za ta bayar. Ku dai ku tara, idan an samu waɗanda za su ɗau nauyin ci gaban littafin, za a iya ci gaba nan ba da daɗewa ba. Naku ɗan Salma mai son farin cikin ku, nishaɗin ku, nake cewa ni dai zan dakata a nan a cikin littafin Gidan Gandu, sai kuma Wasa Farin Girki wanda zai iya zuwar muku koyaushe, amma fa idan an samu wanda zai ɗau nauyin labarin. Kuma huta lafiya, sai mu haɗu kawai a ci gaban labarin namu, ko kuma na ce mu ci gaba da kasancewa a cikin littafin mu na Tagwaye da har yau ba mu gama shi ba. Sannan ga Mijin Haya, ga kuma Kwarkwara, ita ma matar sarki ce, duk dai muna tafiya da su. Ga Nana Khadija. Na ebo muku littattafai da yawa fa. Ko dai zan dakata a nan, zan kuma je can ci gaban littafin Tagwaye na ɗaura muku. Naku ɗan Salma mai son farin cikin ku kullum da koyaushe.